Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji kafin ta ƙara tunaninta tuni har Kaltum ta isa kicin ɗin innar, ta kuma fara haɗa wuta. Babu jimawa ta ɗora ruwan, bai ɗauki lokaci ba ya tafasa, ta juyo shi ta nufo ɗakin da suke ta ajiye a tsakaninsu, sannan ta kai masa. Ya tashi ya zauna da ƙyar, yana nishi yana numfarfashi. Ɗan kwalin ummansu ta karɓa ta fara gasa masa jiki. Tuni ya fara nishi yana kiran "Wayyo Allah." Duk inda ta sa ruwa mai zafi-zafi ta danna masa, sai ya saki ihu cike da raɗaɗi, yana murgina kai yana cije leɓe. Ihu ihun Bilal ɗin ya farkar da inna a firgice. Saura kaɗan ta yi adon gure daga saman gadon nata zuwa ƙasa. Sai ta kasa kunne ta tabbatar Bil'adam ne, sannan ta zame ta sauko daga gadon, ɗan kwalinta a hannu, tana sauri kamar za ta ci da baka. Tana son ganin waɗanda suka shigo gidan. A nan ne muka tsaya. Sai dai ta tura ƙyauren ɗakin daidai sanda Kaltum ta gama gasa masa jikin ta kuma maida shi ya kwanta. "Me zan gani haka ni Zainabu? Zuwaira, me haka?" Ta faɗa cikin hargagi da masifarta wadda ta riga da ta zame mata jinin jiki. "Wallahi mu ne, inna." Sosai ta shigo ɗakin tana ƙare musu kallo. "Ai na gani, na ga ku ne ɗin. Yo me haka za a min irin wannan gangan kwan da tsakar dare a duro min gida ba tare da masaniya ko izini na ba, kamar masu fashi da makami?" Dan shiru umman ta yi tana fasalta da harshen da za ta yi wa innan bayani. "Ki buɗe baki ki min magana, ke da 'ya'yanki kun yo min duru-duru." Ta yi magana tana rungume hannayenta a ƙirji, tana kuma sake zuba wa innan ido. "Inna, mun samu saɓani ne da baban Habi, shine ya ce na taho gida." Wani ɗan zakuɗawa innar ta yi kamar wadda ta taka wani abu, kana ta daidaita tsayuwarta. "Shine sai kika tattaro kwanki da ƙwarƙwatarki, ke da ahalinki kaf, kika taho gidan nan? Inna mai masaukin baƙi ko? Waɗannan marasa kunyar 'ya'yan naki? Gaskiya ba a taɓa raina min hankali ba irin yau. To banda ma Zuwaira, ta yaya kike tunanin zan amshe ki a gidana? Ko da ke ɗaya ce, bare ke da bataliyar wannan yaran haka saket. Wato ni ce mai wuyan ɗauka ko?" Sai innar ta rankwafo daidai saitin umma. "To na rantse da Allah ba dai a gidana ba. Babu masaukinki a gidana. Saboda haka sahunki a likafa, ki san inda kika kama, ba dai nan ba. Bare a zo a ɗaura min nauyi babu gaira babu dalili. Ke kuma ke da wa kike ta maganganu?" Muryar Jafaru da ke riƙe da leda ta ratso ɗakin. "Wace ce in banda Zuwaira? Haka kawai ta ɗebo min bataliyar yara tayo yaji da su? Na riƙe ta na riƙe mata ‘ya'ya? Uban da ya haife su ba ya ƙi su ba, bare ni karan kaɗa miya?" Ƙarasa shigowa ɗakin Jafar ya yi, ya ajiye ledar hannunsa a gefensa yana cewa, "Wallahi na zaci ma wasu ne, ashe Umma ce. Yanzu in na banda abinki, Umma Zuwaira ai dolen ki ce. Ko ‘ya'ya 100 ta zo da su kuwa?" "A'a, ba da ni ba, sa lallan karya. ‘Ya'yana suke ɗawainiya da ni, ban ga dalilin da za a ɗora min nauyi ba. Saboda haka dole ta tattara yanzu yanzu ba an jima ba ta san inda dare ya mata." Tun Jafaru na ɗaukar abin da wasa har ya haƙiƙance da gaske inna take. Duk irin mamakin da yake kanta, sai dai mamakinsa ya ninku. Ƙarshe ma sai ya fahimci cewa ƙoƙarin sa ta tabar su zauna da yake yi ƙara da malmala lamarin yake kawai. Don haka sai ya sauka daga wannan bigiran, ya soma yunƙurin ƙyale su zuwa safiya idan Allah ya kai mu wayewar gari. Da ƙyar ya sha kanta, ta fice tana maganganu tare da kumfar baki. "Saboda kin ga akwai wadatar ɗakuna, to ɗakuna na ba na zaman ku ba ne, ba kuma gadon ubanki a ciki, bare ki ce ban kyauta ba. Ubanku bai bar min komai ba a gidansa sai wancan rugurgujajjen ɗakin. Nan duka arzikin uban su Indo nake ci." Tunda ta fita ɗakin ya ɗauki shiru. Tsakaninsu babu mai iya cewa komai. Ba ka jin komai sai nishin Bilal, wanda ko sau ɗaya inna bata ma damu da tambayi me ya same shi ba. Burinta kawai su fice mata daga gida shine abin da ya dame ta. Cikin hijabi Kaltum ta shiga ta dinga rusgar kuka. Gani take kwata-kwata ba su zo duniya a sa'a ba. Ko ta wani ɓangare kyama ce da baƙin jini yake bibiyar su. Tana jin yadda umman su ke ta sauke ajiyar zuciya akai-akai kamar ƙaramin yaro da ake yi wa shegen duka. Tun Bilal na nishi lokaci-lokaci yana cewa "Wayyo Allah cikina," har wani wahalallen bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Duk yadda Kaltum ke jin wannan daren bacci ya yi kaɗan ya ɗauke ta, amma sai da ya gwada mata ƙarfa ƙarfarsa. Can tsakiyar dare sanda suke zaune ita da ummanta.
Kowa tunaninsa ya yi nisa kan meye makomarsu a gobe da safe idan Inna ta tsaya kan ra'ayinta na su bar mata gida. Da wannan tambaya mai nauyi da firgici bacci ya sure ta. Ƙaƙƙarfan bugun ƙofar da aka yi wa ɗakin ta samu nasarar tasarsu har cikin tsakiyar baccinsu, ya haifar musu da farkawa gaba ɗayansu a firgice daga gajeren baccin da ya wabci idanuwansu. Duka kowanne ya miƙe ya zauna daram saman mazauninsa suna duban ƙofar. Yayin da carar zakaru ke tashi daga wancan gida zuwa wannan gida, da alama a yanzu ne Asalatu ta yi. Inna ce tsaye a kansu tana duban su. Kai ka ce daren jiya ba ta yi barci ba, kamar ta zauna gadin daren ne tana jiran su asuba ta yi. Sai ku tashi ko? Ku san inda dare ya muku, ta faɗa kanta tsaye tana sake matse fuska. Mamaki maganar ta ba su, Kaltum ta kai dubanta ga tsakar gidan. Duhu yake, duhunsa ba shi da maraba da tsakiyar dare. Hakan kuwa ba abin mamaki ba ne, saboda ko sallah ba a shiga ba a ƙananan masallatan da ke ƙauyukan. Wai da gaske kike inna? To ina za mu je? Ki tambayi uwarki, innan ta faɗa tana zazzaro idanuwa tare da nuna ummanmu da yatsa. Waiwayawa ta yi kuwa ta kalli ummansu wadda ta sadda kai. Duk yanayin da ta samu kanta ita ta jama kanta. Babu yadda ban yi da ita kada ta haife ku a gidan nan ba, ta fito ta samu wani mai damshi damshin arziki ta aura, amma ta ƙi. Sai ta tara ku kuma sannan yanzu haka kawai sai ta ɗebo min ku? Wallahi to ba da ni ba sam. Duniya da girma da faɗi, ai maye ba ya ci kansa ba, ta faɗa tana riƙe da ƙugunta kamar ƙaramar yarinya. Ki yi haƙuri inna, zuwa gobe ko an jima gari ya sake wayewa za mu tafi, cewar Umma cikin sanyin murya. A karan farko kenan tsakanin jiya da yau aka fara dambarwar. Me? In ji akuya. Idan kin isa shegiya nake, billahi lazi kin yi kaɗan. Ko sakan ba zan ƙara muku ba. Ku tashi ku fita. Idan kun ƙi kuwa sai na tijara ku, ta faɗa cikin bambami da ɗaga murya. Ƙofar gida zan tsaya ma na ga fitar ku. Wallahi ba mai ƙara yi min minti guda. Ta sanya kai tana shirin ficewa daga ɗakin suka yi karo da Jafaru. Wai inna, maganar ce da farar safiya ko in ce tsakar dare? Haba inna, ko gari ai kya bari ya gama wayewa ko? Ya faɗa cikin jin takaicin halin innar. Kai Jafaru, kai Jafaru, kai Jafaru, sau nawa na kira sunanka? Ba sau uku ba? To wallahi wallahi ka fita daga idanuna. Idan ka ƙara magana a nan sai na tsitsinka maka mari, ta faɗa tana huci gami da zare masa ido. Ala dole ya ja bakinsa ya shiru yana kallo tana ci gaba da tijararta har zuwa ƙofar gida. Faɗi take, ki fito ku bar min gidana, wallahi sai kun fita. Ku fita ko na sa a fitar min da ku. Cikin ɗaga murya wanda sautinta ya karaɗe dukkan maƙotan da ke gefe da gefe gaba ɗaya gidansu, ya kuma fara jan hankalin jama'a waɗanda suka tattashi domin ba da farali na sallar asuba. Masu fita zuwa masallaci maza da ma mata masu yin sallar a cikin gidajensu. Kafin ka ce mai mutane sun ɗan fara tattaruwa daidai sanda ummansu da su Kaltum ke fitowa a gidan. Kaltum na riƙe da Bilal da har yanzu jikinsa bai yi ƙwari ba. Ummansu na riƙe da 'yan kayanta da ta ɗebo. Fitowarsu ta ja jama'a suka koma kallon kallo. Kowa ka kalla fuskarsa cike da alhini da kuma mamaki. Anya kuwa innar kanta ƙalau? Wasu daga cikin jama'a suka soma yi wa kansu tambaya. Wasu kuwa sun riga da sun san lafiya ras take, saboda sanin hali ya fi sanin kama. Kowa ya san innar, ya san abin da za ta aikata da wanda ba za ta aikata ba. A tsawon shekarun da take zaune a nan, duk mutumin da ya zauna da ita ya san ta, ya san halaye guda biyu da ta yi shura da su, zallar masifa da kuma son abin duniya. Ba shakka iya waɗannan ɗabi'u kawai sun isa su yi mata jagora ga abin da ta aikata ɗin a yanzu. Suna sake nisa da ita, kunnuwan na sake kasa kama maganganun da hargowar da take musu. Idanuwan ummanmu a wannan karan sun gaza riƙe ruwan hawayen da suka danno cikin idanuwanta. Irin abin da innar ta yi mata a yanzu yana cikin lissafin irin abubuwan da take zato take kuma tunani kuma farkin innar za ta iya yi mata a rayuwarta. Ta shiga matuƙar ruɗani da mamakinta. Ta zaci ko da bare ne wanda innar bata san shi ba, ba wai gudan jininta ba, ba za ta aikata masa haka ba. Wai dama haka kin jininta yayi nisa cikin ran inna? Laifinta kawai don babansu ba shi da komai, bai mallaki abin duniya ba har ya mutu? Laifinta don ta ƙi kashe aurenta sanda arziki da dukiyar Ahmadu ta durƙushe? Ta gaza tantance wannan ne laifi cikin abin da ke faruwa. Ɗabi'ar da innan ke nuna mata lelan wani haram, ko kuma ita abin da ta aikata da kuma yanayin rayuwar da mahaifinsu ya samu kanshi kafin rasuwarsa. Ummanmu, ina za mu je yanzu?
Muryar Bilal da ke cike da gajiya da kuma ciwo ta fargar da ita cewa a hanya suke. Sai a sannan ta ɗaga kanta, sun yi nisa da gidan Inna, zuwa sannan an shiga masallatai sallar asuba. "Mu je gidan Umma Altine," Kaltum ta amsa masa maimakon umman tasu. "Ko Umma?" Ta mai da tambayar gare ta don ta samu tabbacin abin da yake ɗan ya yi wa umman tasu. Har cikin ranta ta ji bai dace su je wa Altina ba, saboda ita kanta neman ɗauki da taimako take yi. Nauyin da ke kanta ita ma tallafi take buƙata. Zuwanta wajenta a irin wannan lokaci tamkar rashin sanin abin da ya kamata ne. Uwa uba ma ita ɗin ƙanwarta ce ba wai yaya ba. Don haka sai ta girgiza kai kawai. "A'a, ba gidanta za mu je ba. Ita tana da wasu wahalhalu da ɗawainiya a kanta. To gidan Yakumba Indo," Bilal ya saurin sake faɗa, da alama a jigace yake, so yake kawai su samu muhalli kowane iri ne da za su ba shi damar hutu. Nan ma kai ummun ta girgiza. Ita ma mace ce, a ƙarƙashin wani take, ba za mu je mu ɗora mata jigilar mu ba har mu uku. To gidan Kawu Ado. Wannan karan Kaltum ce ta faɗi. Shiru umman ta yi yayin da su ma dukka suka yi shiru suna dubanta. Ɗaga kai ta yi sai ta ga dukkaninsu ita suka zuba wa ido suna jiran su ji amsarta. "Shikenan, mu je can ɗin." Ta ɗaga tana riƙe hannun Bilal da kyau don Kaltum ta samu ta huta ita ma, don tafiya ce miƙaƙƙiya a ƙafa daga nan zuwa gidan kawun. Aƙalla za su iya shafa awanni 2 kafin su kai. Kafin su iso gidan Kawu Ado gari ya yi haske tarwai, don har wasu daga cikin mutane sun fara fita zuwa sabgogin gabansu na rayuwa. Area ɗin da gidan Kawu Ado yake area ce mai ɗan kyau, saboda akwai gidajen da ke da ginin bulo ma, kamar yadda gidan Kawu Ado yake ginin bulo da malalan siminti a tsakiyar gidansu, wanda hakan yasa gidan ya bambanta da sauran gidaje wanda jar ƙasa ta yi musu ƙawanya har cikin tsakar gidansu. Da sallama suka shiga gidan, matarsa da ke cikin ɗakin girki ta amsa tana leƙo da kanta ɗaya don rage girma saboda hayaƙin icce da take amfani da shi. Suna haɗa ido da Umma sai ta miƙe tana fitowa daga ɗakin girki. "Lale maraba, ku ne a tafe?" Ta faɗa fuskarta a washe tana ƙoƙarin goge fuskarta. Gefe ɗaya ƙasan zuciyarta tana mamaki. "Wallahi mu ne Tsaiba. Kin gamu da sassafe ko?" Murmushi ce tana ƙoƙarin karɓan kayan hannun Umma. Dan Tsaiban ba dai kirki da daraja dangin miji ba. A haba dai yaya. Wace safiya? Bayan yara ma duk sun wuce makaranta? Ku shigo daga ciki mana, ta faɗa tana yin gaba. Umma, Bilal da Kaltum suna biye da ita a baya tana sake musu barka da zuwa. Faffaɗar rumfar da ke malale da leda da kujera 'yan dukui-dukui suka shiga, ta ajiye kayan ita ma tana zama idanuwanta kan Bilal. "Bilalu, zauna a hankali. Amma dai Bilal babu lafiya ko?" Murmushin da ya fi kama da yaƙi Umma ta yi. Baya jin daɗi. "Haba ai na gani, Allah ya sawwaƙe. Ina kwana yaya Zuwaira?" Ta ƙarashe zancen nata tana haɗewa da gaisuwa zuwa ga yayar mijinta. "Lafiya lau Tsaiba, alhamdulillah. Ya gida, ya yaran?" "Lafiya ƙalau yaya. Adam baya nan ko?" "Wallahi ya fita ta'aziyya yaya, amma ba nisa yayi ba. Nan unguwar da ke kusa da mu ne. Ba zai jima ba. Na tabbatar yana hanyar kusa da dawowa." "To shikenan," Umman ta faɗa, sai Tsaiba ta miƙe. "Kaltum, zo ki karɓar muku abin kari," Tsaibar ta faɗa tana ficewa. Ba tare da jinkiri ba ko ɓata lokaci na Kaltum ta rufa mata baya. Kunu ne mai zafi ta zuba musu cikin kwanon sha, sai 'yar tsala da ta ji mai da ƙudi mai ɗan yawa ita ma da ɗuminta. Bilal da bai wasa da cikinsa tuni ya miƙe ya zauna ya fara kaiwa cikinsa. Duk sai suka zuba masa ido cikin yanayin tausayawa suna kallonsa. Kaltum ta janyo kofi guda biyu ta zuba kunun ta miƙa wa umman su ɗaya sai ta girgiza kai. "Ku sha Kaltum, ba zan ci komai ba yanzu." Narkewa Kaltum ta yi kamar za ta saki kuka. "Don Allah umman mu ki sha, yana da yawa fa, bare ki ce ba zai ishe mu ba." Ganin yadda Kaltum ɗin ta yi ya sa ta miƙa hannu ta karɓa, sai dai iya kunun kawai ta iya sha. Tana sha shi ɗin ma tana ji yana tsaya mata a wuya. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari, don jin kuma ya wannan al'amarin zai ci gaba da kasancewa, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.